Ƙunar so, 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 mai canza launi ta sa mutum ya fita kamar ni, ya kasa ci ko sha, ku biyo ni. Ƙunar so, so kenan, ƙunar so, so kenan, ƙunar so, ƙunar so, so kenan, ƙunar so ta kama ni babu zato ba tsammani. Ƙunar so ta yi min rauni, ta sa jiki ya yi canji launi, ga zuciya ta tana bugawa, zuciya ta tana bugawa. Ƙunar so, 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 so kenan, ƙunar so, so kenan, ƙunar so, ƙunar so, so kenan, ƙunar so, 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 mai canza launi ta sa mutum ya fita kamar ni, ya kasa ci ko sha, ku biyo ni. Ƙunar so, so kenan, ƙunar so, so kenan, ƙunar so, ƙunar so.
Kisa ba ita bace mafita a halin yanzu ba. Ban san ranar da za ku ajiye makamai ku ci gaba da amfani da ƙwaƙwalwa ba. Domin ita ƙwaƙwalwa an yi ta domin lissafi, kuma ita ce wacce za ka daɗe kana amfani da results ɗin da ta baka, ba kamar makami ba.
Mun ji, mu duk ba wannan ba ne damuwar mu yanzu, damuwar mu meye mafita?
Kuma ji.
Ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so, ƙunar so.
Nice.
Ka ji yan gari.
Ina ga kawai hakan zani.
A ina ga wannan shine mafita.
To, gashi na ba ku shawara, na gaya muku abin da ya kamata. Amma duk cikin ku babu wanda ya yi tunanin ya bani abu mai sanyi in sha in wanke zuciyata.
Ke ba ki ga kan ya ɗau zafi ba, dukan mu ma ba ma wanda ma ya sha, gashi nan na da a ɗaki shan mu. Ai wannan shawarar da kika ba mu ma kawai ma mu a ki fara sha, ki fara da mu.
Kar ka damu. Bari in sha ruwa mai sanyi.
Abokina, kai ma kai kawo mana ofuna da Allah, ka zo ka aje mana ba.
Yanzu ne lokacin shan abu.
A
Mu in sa haƙuri?
Za ka iya?
To bari mu gwada.
Ba lokacin ba ta lokaci. See you guys.
To.
Lubabatu, ina gaya miki, da kunne na na ji yana faɗi an zo an nuna mai hoton Usman, ya nuna bai san shi ba.
Lallai Hamza, ai ko inda ya haka ne don ya samu soyayya ta, ba zai taɓa samu ba. Kamar yadda uwata ta koma ga Ubangijinta ba ta son sa, ni ma ba zan taɓa son sa ba.
Kar ki damu. Tunda yanzu mun san inda Usman ɗin yake, insha Allah zan je in shawara da iyayena in tafi neman shi.
Allah sarki Usman, ko yanzu a wani hali yake ma oho? Don Allah ya Ahmad, ka yi ƙoƙari don Allah.
Luba, karki damu. Insha Allah zan kokarta haka.
Shikenan, na gode.
Ki shiru, ki shiru mana.
Ƙunar so, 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 mai canza launi ta sa mutum ya fita kamar ni ya kasa ci.
Assalamu alaikum. Haba abibiya na, ko sallama ma ba za a amsa min ba?
Ok, sai yanzu na fahimta, daman ni ce baka son kulawa amma ka iya zuwa wajen waccan sakaryar yarinyan ko?
Me yake nufi na Ikilima?
Ban sani ba, daga wajen wa kake?
Kin san dai alaƙar da yake tsakanina da ita.
Ok, alaƙar da ke tsakaninka da ita har ta fi alaƙar da ke tsakanina da kai, shi yasa ba ka son nema na sai dai idan ni na zo wajenka ko?
Ba haka ba ne Ikilima. Duk lokacin da ta zo wurina, tana zuwa ne tana mun maganar ɗan uwana. Ke kuma duk lokacin da na ganki, ba abin da kike mun sai maganar soyayya ta. To gaskiya zuban da natsuwa a tattare da ni, shi yasa ba ta soyayya nake ba yanzu.
Ok, haka ma za ka ce? To shikenan, na gode. Sakamakon da za ka yi min kenan, sakamakon soyayyar da na daɗe ina yi maka kenan ko? Na gode.
Ikilima! Ikilima, dan Allah ki tsaya mana. Ke baki da fahimta ne?
Kai, yaya, ka san wani abin da ke damuna nake kwana da shi nake tashi da shi?
Sai ka faɗi.
Kai, ina ji, ina tunanin abun nan wata rana za mu iya wayan gari ni da kai ba za mu wuni tare ba, ba za mu tashi tare ba.
To yanzu dai banda abinka Usman, me ya kawo wannan magana? Ana zo na kalau.
Ba za ka gane ba kenan yaya. Ka san shi mumini dole ya ringa tunanin irin wannan abubuwan ne. Saboda ko kana samu akwai ran da za ka rasa. Duk yadda kake son mutum, akwai lokacin da za ku iya rabuwa da shi. Kuma ko kana so ko baka so zai iya faruwa.
To yanzu dai Usman dai mu bar wannan magana, ni ba na son wannan maganar da kake min. Ana zo na kalau ko ka dinga kawo wani maganar mutuwa ko wani magana.
An gama, an bar magana. Ɗazun na ga abokin nan naka Anas ma ɗazun ya zo yana neman ka, nace mishi ka tafi can wurin filin ƙwallo wurin su abokanan kan nan.
Allah sarki Anas. Ka ce ya zo nema na kenan. To mu je ko yana nan za mu je mu samu
Ba damuwa. Ni ina son in shiga cikin gida ne ma in watsa.
To shi kenan, sai an jima.
Abin da nake nuna maki, bana dai ganin alamu in Allah da ikonsa damunan nan za ta yi harshe. Saboda haka ba zan bakki a gida ba, in na ɗauki garma ina sarawa kina shuka. Ina sarawa
Sarkin noma.
ina huɗa kina shuka, ina huɗa. Ga kuma ke ƙafarki in gaya maka tunda kika shuka abin nan kika taka kika shuka. Kuya nawa ne kika shuka? Duk gurin da kika shuka ya fi sauran amfani. Ya fi sauran.
Wa alaikum assalam. A'a, Ahmad, in ce dai lafiya.
Na'am baba. A lafiya ƙalau mama.
Alhamdulillah.
Sai dai kuma akwai magana baba.
To, kai Ahmadu, menene ya faru?
Baba daman tunda na tabbatar da ɗan uwana na raye, to ina so in shiga birni in je neman ɗan uwana baba.
Ya?
Birni fa ka ce Ahmad. Birni fa ka ce.
Eh baba.
To,
Ba za ka birni ba. Wallahi ba za ka ba. Haka kawai.
Ahmadu,
Kai ma ka tafi?
Baba.
Gaskiyar magana birni ba kamar ko ina ba ne. Shin in ka tafi birni ka shiga birni ta ina za ka fara?
To.
Ahmadu.
To.
Saboda Allah ta ina za ka fara? Hmm? To saboda haka ka yi tunani da kyau. Ko ba haka ba?
Ba fa inda zai je malam. Ahmad ba zai je ko ina ba.
Baba, da muna zaune ne ba mu san halin da yake ciki.
Eh.
Yanzu duk da na sani, kaga zama ba nawa ba ne baba. Dole in tashi in tafi neman ɗan uwana. Na riga na saba da shi baba, ba zan iya rayuwa ba sai da shi. Ko da yaushe muna tare, mu kwanta tare, mu tashi tare, baba.
Dan uwan shi ya tafi bai dawo ba, ba a san inda yake ba. Shi ma kuma ya sa kafan shi ya tafi. Ya tafi ya ban mu. Ya ban mu cikin tashin hankali.
Eh to, tun da yake kin ji ya faɗi haka, ba mu san abin da ya sa ya faɗi hakan ba. Ko ba hanzari ba, yanzu ke a taƙaice ba za shi ba, kada a yi biyu babu ke kike nufi ko?
Ƙwarai kuwa.
To.
Ban san ya je ko ina. Gara shi ya zauna mu rinƙa ganin shi.
Ikon Allah. Abin da nake so da kai Ahmadu, ka tsaya tsaf ka natse kai nazari. Ko ba hanzari, kada dai son tafiya dan nemo ɗan uwanka. Abin da nake so in Allah ya kai mu an yi sallah, ka same ni ina son ganin ka.
Shikenan baba.
Ka ji ko?
To baba.
Ka yi haƙuri yi shiru. Ubangiji Allah ya tsare.
Amin amin.
Ya tashi ya tafi ko ka ce malam.
To, abin da nake nuna maki, duk inda yaron nan ya shiga, in dai yana tare da addu'an da kike mashi, wallahi zai fito lafiya. Ko ya kika gani?
Wallahi ba zai je ba malam. Ni ba na son tafiyan Ahmad. Ni ba na son tafiyan Ahmad.
Ina nuna maki goshi. Wallahi muddin yana tare da addu'an nan da kike mashi, kamar yadda na gaya maki da mu gaba ɗaya.
Ni ba na son tafiyan shi malam, ka daina wannan maganar.
Na bari.
So kake in biyu babu? Ko in ce so kake in uku babu?
To ni zan bace ne ni ma? To kin ce biyu babu, daga shi sai dan uwan shi sai ni. To in kika yi uku babu waye kuma ba shi?
To ni ban son tafiyan Ahmad. Ni na fi son a ce Ahmad yana kusa da mu muna ganin shi. Dan uwan shi ya tafi bai dawo ba, shi ma so kake ya tafi. In ya tafi an san inda za shi.
Ana naka Allah yana nashi.
Ni wallahi ba na son ya je ko ina.
Ni da ina da ke duk abu in sai ki ce zaki ta kuka ki ta zubar da hawaye, daurewa ake yi fa.
Ni wallahi akan ƴaƴana ba zan yi dauriya ba. Haka kawai sai in yi dauriya su tafi ban gansu ba.
Ya haƙuri.
Haka ake yi ne don Allah.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
To yanzu plan A ya fara aiki. Don ga dukkan alamu ta fara amincewa da ni.
To, yanzu me mataki na gaba kenan?
Sai ya nemi ta bashi dama domin ya tura gidansu.
Yau mami, kin san menene?
Mm.
Dama na ce miki na gama bincike zan gaya miki ko?
An binciko mana kenan.
Anti Hanifa tana son Usman ɗin nan.
So? So kuma mutumin da bata san shi ba, bata san asalin shi ba, za ta ce tana son shi? Bata san waye ba, bamu san daga inda ya fito ba. Shi na ta kamu da son shi?
Mami.
To ya za ta yi da Abbas kuma?
Ma ban sani ba.
Ja, babban magana. To bari ta dawo, za ta zo ta same ni.
To idan kuma ta kifa?
Ya kamata ki kwantar da hankalinki.
Tunda dai Allah ya sa ba ma mutuwa yayi ba.
Haba Abbas, mutum kamar wani gawa?
Da alamu cewa ya samu buguwa ne a can cikin kansa. Ba zai ƙara tuna komai ba da ya faru a baya.
Wani ne muna tafiya a mota muka buge shi har ya samu matsala muka kai shi asibiti. To bayan an mai magani kuma mun dawo da shi nan gidanmu, kuma wallahi baya magana. To shine muke nema ko Allah zai sa a san yan uwan shi, ga hoton shi nan ne.
A gaskiya ban san shi ba.
Usman ɗin ka gani ka ki nuna musu gidan. Dan uwan na wanda da daɗe na ne ba, dan Allah ku ƙyale ni, wallahi in ban kashe shi ba ma ni ban ji daɗi ba.
Allah kai ka san inda ɗanmu yake, Allah kai ka ba shi ikon fita, ka kai shi inda za shi. Allah ka bayyana shi.
Ni fa tsakani da Allah barin ma uku. Kaga wannan bawan Allah, ni fa ban yarda da zaman shi a gidan nan ba fa. To yanzu plan A ya fara aiki.
Plan B shine wanda za mu wulaƙanta ta daga ita har tsintaccen magen nan nata, wato Usman.
Alkur'an sai kin biya mu.
Lokaci yayi da zan ci kaina da babbaka.
Kawai kashe shi zabi.
Dar kenan.
Kin san halina ban da kyau.
Akan me za ka gaya min haka?
Jama'a salamu alaikum, sunana Babulaye. A ina masoyana na faɗin duniya gaba ɗaya, ina muku albishir da ku kalli wannan shahararren ƙayataccen fim ɗin, wato Ƙunar Su. Insha Allah a shirin ya ƙayata sosai, series ne mai dogon zango wanda ya zo muku da sabon salo wanda ba ku taɓa ganin irin shi ba. Za ku fara kallon wannan ƙayataccen shirin ne a Zakariya TV insha Allah. Ku je Zakariya TV ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, saboda zarar an sa muku wannan shirin za ku dinga gani. Ƙunar Su.
Assalamu alaikum ɗan uwa masoya na faɗin duniya gaba ɗaya. Ina ma kowa da kowa fata alkhairi. Sunana Gidan Caji, inkiya Abba Jojo. Muna mai farin cikin gabatar muku da sabon shirin nan namu wanda ya shahara, wanda kowa da kowa da yana jiran shi, mai suna Ƙunar So. Ƙunar So ya fito muku da sabon salo daban-daban daban. Akwai daba, akwai soyayya, akwai tausayi. Sai dai kun ga kan cewa daɗin baki. Na gode.
Sunana Kabiru Usha, jarumi a masana'antar fim. Muna gabatar muku da wannan series namu mai suna Ƙunar So Takun Farko. Don Allah jama'a ku kalla, zai nishaɗantar da ku, zai sa ku kai sai dai kun kalla ko a Zakariya TV channel namu mai suna Zakariya TV, da Allah ku kalla.
What's up my people, sunana Musa Abubakar Ladan wanda aka fi sani da Flex D Mai Arewa. A cikin shirin Ƙunar So, ku kasance tare da mu, ku kasance kuna bibiyan wannan shiri mai ƙayatarwa, mai nishaɗantarwa, mai faɗakarwa a Zakariya TV YouTube channel kenan, Ƙunar So number 1.
Ina ma'abota kallon fina-finan Hausa, muna gabatar muku da wani zazzafan shirinmu mai suna Ƙunar So.
Ƙunar So. Ƙunar So. Ƙunar So.
Ƙunar So.
Ƙunar so, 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 mai canza launi da sa mutum ya fita kamar ni, ya kasa ci ko sha ku biyo ni. Ƙunar so, so kenan, ƙunar so, so kenan, ƙunar so, ƙunar so, so kenan, ƙunar so ta kama ni babu zato ba tsammani. Ƙunar so ta yi min rauni, ta sa jiki ya yi canjin launi, ga zuciya ta tana bugawa, zuciya ta tana bugawa. Ƙunar so, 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 so kenan, ƙunar so, so kenan, ƙunar so, ƙunar so, so kenan. Ƙunar so, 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 mai canza launi da sa mutum ya fita kamar ni, ya kasa ci ko sha, ku biyo ni. Ƙunar so, so kenan, ƙunar so, so kenan, ƙunar so, ƙunar so, so kenan, ƙunar so ta kama ni babu zato.